Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Ba na ci, ki bar ni na mutu ba ki da asara." Ta ce ba tare da ta damu da hana tan da Dad ya yi ba, domin a ranta tana jin in har ba ta ba ta amsa ba za ta iya haɗiyar zuciya ta mutu, saboda ta shiga rayuwarta da yawa. Kar ki ci ki mutu ko ki zauna ki rame, dama ke jiki duk ƙashi da jijiya. Kina dai kallon yadda kishiyarki take kamar giwa, kina nan kamar a hure. Kalle ki da jiki tamkar ramammen jaki. Sai ta fashe da kuka ta kasa ce mata komai, domin duk rashin kunyarta in ta sako mata magana wani lokacin ba ta iya ramawa sai dai kuka. Mom ta ɗauki filet ta zuba abinci, "Don Allah ki ƙyale ta Hajiya ta ci abincin nan." Ta ce tare da ɗibowa ta miƙa mata a baki. "A to, ai dama na san a kaina za ta ƙare, ita kuwa iyayenta masu kuɗi, ni kuma talakawa ƙasa ta rufe musu ido." Ta ce tare da komawa bakin gado ta zauna cikin ɓacin rai. "I said I don't want to eat and I need my space." Ta ce tare da sanya hannunta mai lafiya ta yi jifa da abincin ya tarwatse a ƙasa. Cikin sanyi ta fara tattara abincin, hawaye na ɗiga a fuskarta. Wanda ganin hakan Dad ya buɗe baki zai fara magana cikin fushi. Amma sai ta katse shi daidai lokacin da wayarta ta yi ƙara, wanda ta ɗauka na tsawon lokaci tana magana da Turanci. Sai ta kashe ta juyo tana faɗin, "Janna, yanzu zan koma Abuja, duk da na so na ɗan kwana 2, sai dai unfortunately ba zan iya yin hakan ba saboda ana nema na. Take care, I will call you, kin ji?" "Ban ji ba kuma bai dame ni ba, don in kin so ki bar ƙasar." Ta ce tare da komawa ta kwanta. Bata ce mata komai ba ta ije mata damin kuɗi haka gadon Ajmal bayan ta gaishe da Mushiyar da ta yi zuru tana kallon diramar da suke yi. Kwarjinin da Mom ta yi mata ya sa ta kasa ƙin amsawa. Amma wani irin tsanarta take ji tamkar ta shaƙe ta. Tab! Irin wannan matar aka aura wa zaujina, tabɗijan. Ta ce tana saukar da ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. A ‘yar gwal, a'a ‘yar gwal, saukar yaushe, ashe kin dawo, ikon Allah. Ni na taɓa ganin matar da ta yi yaji ba a je biko ba ta dawo. Ta ce tana kallon ta da tun shigowarta ba ta wani lura da ita ba. Sai da ta ji ana maganar ta dawo. Ganin ba wanda ya tanka mata, ta ɗora da cewa, "Ai na ɗauka da kika ji zai ƙara aure kukan kura za ki yi ki hau titi kawai ki mutu ki huta. Sai kika tsaya iya yaji kawai. Haka kawai saboda namiji ya aure ku sai ku ce ba za a ƙara muku kishiya ba. Da yake mu ɗin da aka yi mana ai mutuwa muka yi. Babu ruwanki da rayuwar gidana. Kin aura mini ita shi kenan. Kai rashin kunya za ka yi mini fitsararre? Wallahi na sauke haushina a kan waccan ƙarmashasshiyar matar taka, karayar zan taka sai na ga bakin rashin kunya." Ta ce masa a zafafe wanda takaici ya hana shi magana. "Hajiya Baba, na roƙe ki don Allah don son Annabi ki kama girmanki. Yaran nan suna iyakar ƙoƙarinsu gurin yi miki biyayya. Domin da waɗansu ne ba za su yarda da auren nan ba. Jabiru, Jabiru, wallahi kafin ka koma Abuja sai na maka wankin babban bargo. Wato gaya musu kawai kake yi su ƙi amincewa ko su gudu. To Allah ya ba su sa'a, da sun ga abin da zan yi wa iyayensu domin kwanciyar hankalinku auren nan, saboda za ku ga abin da zan yi muku. Ba ma gata na yi masa ba, ko banza ta dalilin Janna zai ga ƙwansa, matarsa sai dai ta ci ta yi kashi." Ta ƙarashe maganar tana miƙewa ba tare da ta damu da abin da ta ce ba. Idanun Mushir suka yi ƙwalƙwal za ta yi kuka, amma sai ya girgiza mata kanshi da ido alamun kar ta yi. Ashe dama gani take ba na haihuwa? To duka yaushe muka yi auren? Ta faɗa cikin ranta tana mamakin jarabarta, domin iya rayuwarta ba ta taɓa ganin jarababbiyar tsohuwa irin ta ba. Addu'a ta fara a ranta Allah ya sa zargin da take yi ya zama gaskiya sai ta nemi juya ba ita ba. Ɗan wa zan haifa? Ubangiji Allah ya tsari gatarina da saran kashi. Ni na haifi? Rufe min baki mara kunya kafin yanzun na cire miki haƙora.
Ta ce tare da ɗaga hannunta wanda ta tabbata za ta iya dukanta. Shiru ta yi ba ta ƙara cewa komai ba. Da idanu Abi ya raka su ya kuma kasa cewa komai, sai kallon su yake don ba shi da ta cewa. Kwana 2 da tafiyar Mom da ya bi ta wanda bata wani nuna damuwa ba. Saboda yanzu kowa baya wani cikin ranta. Ta saka a ranta tunda suka bari aka yi mata auren dole, ta san zaman da za ta yi da su. Shi ma kansa ya yi matuƙar mamakin a lokacin da ya sanar mata zai koma. Amma sai ya ga bata nuna komai ba, ta yi masa fatan sauka lafiya. Jannar Daddy, na san yanzu ba kya so na, fushi kike da ni ko? Ya tambaye ta jiki a sanyaye saboda halin ko in kula da ta yi mishi. Ya baƙanta ranshi domin sun so tafiyar a tare, amma sai suka yanke shawarar Mom ta fara tafiya kar ta ji babu daɗi sosai. No Dad, kawai dai ina jin babu daɗi ne in na tuna da ku kuka haife ni, amma kuna gani waccan rigimammiyar tsohuwar ta yi mana auren dole. No please, ba haka ba ne, don't take it to heart. Na gaya miki ba ni da wani zaɓi ne. To amma kuna ganin an yi wa Huzaifa adalci? Kun san fa gayen nan yana so na sosai, Dad. An shiga haƙƙinmu fa da yawa. Na gaya miki ga tsarinmu, kuma inda hankalinki zai kwanta, kin ga kallon tsanar da yake miki, kin ga shirinmu zai tafi kan tsari. Shi kenan, ka sauka lafiya. Ta ce tare da juya mishi baya sai hawaye. Tana jin babu daɗi a ranta. Jim ta yi yana kallon ta cikin tausayawa domin ya san an yi mata ƙarfa-ƙarfa. Juyawa ya yi ya fice bayan ya yi wa Ajmal sallama. Janna zaune ita kaɗai a ɗakin domin Ummu ta je lecture. Nanin da Ammi da safe suka zo. Wani irin yunwa yake addabar ta kamar zai tsinka ‘'yan hanjinta. Rintse idanunta ta yi tana jin yadda cikinta ke ihu da kuwwa da neman agaji. Duba jakarta ta yi wanda take shaƙe da kuɗi. Har ta miƙe za ta je ta siyo, sai kuma ta fasa ta dawo ta zauna domin ji ta yi babu abincin da take so sai na Mushrat. Take yawunta ya tsinke har wani ƙara haɗiye shi ta yi muƙut. Tana tuna irin daɗin da ya yi wanda ta ci a lokacin da suka kai masa ziyara. Zumbur ta miƙe kamar an tsikare ta ta nufi ɗakin su da aka canza musu. Ta tura ƙofar a hankali kamar wacce take son yin sata ta shigo, wanda suka bi ta da kallon mamaki. Ajmal ya kau da bakinsa daga lomar abincin da Mushrat ta ɗibo za ta kai masa yana faɗin, "Ke, uban me kika zo yi?" Fuska ta haɗe tare da nufar inda abincin yake. "Yunwa nake ji kuma su Ammi yau ba za su yi abinci ba, Hajiya ce za ta kawo, ni kuma ba zan iya cin abincinta ba." Kallon mamaki suka bi ta da shi, sai kuma Mushi ta miƙe tare da zuwa ta wabce kular tana faɗin, "Fita kafin na fasa miki kai. Na ga ke ‘'yar ƙaruna ce, za ki iya zuwa ai ki siya." Harara ta bunka mata tana faɗin, "A kan me? Saboda almubazzaranci bayan an yi a gidan yayana? Kin ga malama, ba da ke nake yi ba kuma ba ruwanki da shiga harkar zumunci. Ki tsaya iya matsayinki." Ta ƙarashe maganar tare da buɗe kular wanda take shaƙe da dahuwar jalof na shinkafa, ta ci kayan lambu sai ƙamshi take yi. Wani sanyi ta ji a ranta tare da shaƙar ƙamshin ta lumshe idanu, yawunta ya ƙara tsinkewa, wanda har bata san lokacin da ta ɗiba da hannu ta kai bakinta ba. Jiki na rawa ta ɗauki plate ɗin ta fara ƙoƙarin zubawa. Zura mata idanu suka yi suna mamakinta da ganin ƙoƙarin ƙarfin halinta. Zama ta yi a gefen gado ta shiga aikawa cikinta tamkar wacce ta shekara bata ci ba. A ranta tana mamakin iya girkinta, shi yasa suke ƙiba saboda daɗin abincin. Mushrat da ta ɗauka zai ce wani abu, amma sai ta ga ya yi zuru kawai yana kallon wani gurin, don ya rasa me zai ce mata. Don shi tun lokacin da ta zubar da su ya fahimci mahaukaciya ce. Da sauri ta ƙarasa ta sanya hannu ta watsar da abincin tana faɗin, "Da ki ci gara ya zube wallahi, makwaɗaiciya sangartacciya kawai." Ta ce cikin kuɓula tana hararta. Ga mamakinsu sai kawai suka ga ta sa kuka bilhaƙƙi iya ƙarfinta tana kallon abincin da take ji kamar ta tattaro ta ci. "Kika shiga cikin zumunci? Wallahi sai Allah ya hukunta ki, kina da iliminki, kin san hukuncin wanda ya raba zumunci." Ta ce tana share hawaye. Ajmal da ya rasa bakin magana yana kallon ta, abin da ta yi masa, abin da ta yi mata ya masa daidai. Daga bakin ƙofa suka ji Hajiya Babu na ƙwala mata kira har ta ƙaraso cikin ɗakin. Turus tai tana kallon ta sai kuma ta ce, "Inna lillahi. Uban me ya kawo ki nan? Kuma ji nake an raba muku ɗaki saboda fitinar ku. Kai kuma mugu azzalumi, uban me kai mata take kuka?" "Wai daga ina jin yunwa shi ne na ga ba a kawo abinci daga gida ba.
Na zo na roƙe su amma sai suka yi mini rashin mutunci har da zagin ki yayi. Bai ce komai ba domin bai ɗauka iya nan za ta tsaya ba. Hannu ta fara tafawa tana salati sai kuma ta kama bakinta. Kai ni jikar mai gishiri, in lokacina bai yi ba na lura sai kin kashe ni da mamaki. Don ubanki tunda uwata ta haife ni ina kika taɓa jin an ci abincin kishiya? Ballantana yanzu da mata suka ɓaci da tsafe-tsafe da bin malamai. Ganin bata ce komai ba sai ta juya gurin Ajmal tana faɗin ki ƙyale shi. Ubansa ya zaga ba ni ba. Sai kuma ta juya gurinta da har yanzu take tsaye burinta ta ƙwace kular da ke hannun Mushrat. Wallahi Janna kin iya neman rigima. Saboda Allah abincin na tsaya fa na yi miki. Kuma na ji Ammi ta sanya Ummu ita ma ta yi ta kawo. Ai na gaya miki yunwa nake ji ba zan iya jira ba. Laifi ne don na ɗauki abincin ɗan uwana? Kar ki manta iyayenmu uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kuma fa haka ne da gaskiyarki shalele. Ta ce tare da wabce abincin ta miƙa mata, kawo ai ba daga gidanku kika zo da shi ba. Ɗan uwanta ya siya. Sororo Mushrat tai tana kallon Janna da ta ɗibi ƙaton loma ta aika wa cikinta tana lumshe ido. Ni fa abincin nan duka zan cinye ba zan iya jira ba. Kuma na san abincin da kika yi na gargajiya ne don baki iya girkin zamani ba. Ta ce tare da ɗaukar salad ɗin za ta fita. Ki kwantar da hankalinki ai ɗan uwan na ɗauke shi don bai kai matsayin da zan ɗauke shi miji ba. Ta ce mata da Turanci wanda Hajiya Baba ta yi tsaye tana kallon ta. Sai kuma ta juya, ki zo mu tafi, an jima zan dawo na ci abincin girkin matar ɗan uwana don ni ban ɗauke shi miji ba. Saboda yanda kika haɗa auren nan haka za ki gaji ki raba. Hajiya Baba bata ce mata komai ba ta kalli Mushra da take hawayen takaici. Marowaciyar banza, daga cin abinci shine za ki kama kuka? Ai dama daga ganin ki an san baki gaji kyauta ba. To in kin so ki faɗi ki mutu don ba za ki iya raba hanta da jini ba. Ta ce tana ƙoƙarin ficewa da hargagin rashin gaskiya domin ko ita kanta mamakin ƙarfin halinta take yi. Tana shiga ta same ta zaune ta harɗe ƙafafu sai kai loma take yi saboda wani irin daɗin girkin take ji. Ke dai kin bani kin lalace wallahi. Wata rana sai an kira ni na zo sun haɗu sun karya ƙasusuwanki. Kin ga sai na ce a ba su bimbo ni ma na huta da fitsara. A kan me za ki ce haka? Yanzu fi sabilillahi abincin nan ba za ki bar ni na ci hankali kwance ba. Gaskiya nake gaya miki, kin san dai duk abin da kike yi yana shanyewa ba shi dan dai ba shi da ƙafafu ne. Su kashe ni ai dama haka kike so, tuni na gama fahimtar hakan. Rashin ƙaunata da kike yi ne ya sa kika haɗa ni da shi. Saboda duk 'yan matan family ɗinmu ga su nan ɗika-ɗika, har da waɗanda suka yi kwantai ba ki haɗa su da shi ba sai ni da ba kya ƙaunata. Ina 'yar ƙanƙanuwa da ni kika haɗa ni da shi tamkar basamude. Ba ki ga komai ba saboda rashin mutunci zan ta yi musu har sai ya gaji ya mini saki uku reras ko ya yi bandar naman jikina na huta. Haka kika ce ai ko za ki wahala, Allah ya ba ki sa'a kin ji kar ki fasa ki ci gaba. Kin dai ga matarsa ƙatuwa in kika ishe ta tashin farko sai ta zaune ki da mazaunanta. Na ga ƙaryar rashin kunya ai. Ture abincin tai bata ce komai ba saboda baƙin ciki ya kusa ƙarewa. Wanda bata so hakan ba sai ta fara ci kamar ba ta son ya ƙare. Cikin takaici Hajiya Baba ta ɗauki kular ta yi wurgi da shi tana faɗin dalla wuce can kamar wata mayya. Abincin ya ƙare ko uban me za ki ci a ciki? Ko ni da ban je makaranta ba na san in aka kusa cinye abinci akan rage. Akan rage baya ki koma kuma siɗar kula ba. Ko har da kular kike son ki cinye? Sai aukin ci ko ruwan zafi baki iya dafawa ba. Miƙewa dai cikin fitina, kin ga babu ruwanki. In na so na haɗiye kular cikinki ko nawa. Haba, ki sakar mana mara na yi fitsari mana. Ai ko kin ji na rantse ba zan saki ba kuma daga yau kin bar ƙara cin abincin nan. In dai ina raye wuya mai cin abincin kishiya. Wa ya sani ko ta saka masa bita zaizai. Ta saka abin da ya fi bita zaizai sai na ci saboda ta iya girki sosai. Ta ce tare da shigewa bayi ta barta tana ta bambami. Kya yi kya gama ba zan fito ba sai Ummu ta zo. Ta ce tare da zamanta a bayi sai ta tsari wanka. A ranar da Irfan ya ce zai sallame su, Ajmal ya fi kowa murna domin zaman ya takura shi da yawa. Ƙafarsa ta warke sosai don har yana iya tafiya da sanda shi kaɗai, sai ɗan ɗingishin da yake yi. Haka hannun Janna don su kansu likitocin sun yi mamakin saurin warkewar shi musamman yadda suka ga tana ta luguguta hannun.
Ajmal da matarsa suka yi gida, su Abi da Jannat suka tafi gida. A ɗakin Hajiya Babu ta zauna kamar yadda ta buƙata, duk da cewa ta yi tunanin za ta musa mata, amma sai ta ba ta mamaki ta zauna ba ta yi ƙorafi ba. Washegari da safe Mushrat na dining tana haɗa breakfast, idanunta na zubar hawaye domin in ta waigo ta kalle shi da yake ta karatun Alƙur'ani tun jiya da suka dawo, sai dai ya yi sallah ya ci abinci ya ci gaba, saboda a asibitin sai dai ya yi a zuciya. Wani irin kishi take ji yana ƙara lulluɓe sa, musamman in ta tuna wace ce amaryar. Ko a tarihin rayuwarta ba ta tunanin ko sakawa a ranta Ajmal zai ƙara aure kusa ba, musamman da in ta ga ba shi da muradin tara mata. Wani lokacin in ta kalle shi sai ta ji haushin shi da kishinsa ya turnuƙe ta, har ta ji tana son yi masa tsiwa. Amma in ta tuna huɗubar da aka yi mata sai ta ji ta kasa. Tunda duk tsiya ta san ba za ta iya rabuwa da shi ba. Haka nan za ta daure ta zauna da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.